Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
To masu sauraro, idan ba ku manta ba a shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda nan Afra ta shiga kwashe kayan dining ɗin. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Dadi na nan zaune har Farti ta gama kwashe kayan, waya yake ta yi da abokan kasuwancinsa. Bayan ya gama kallon cikin falon yayi bai ga kowa ba, sai Afra. Tashi yayi daga dining area ɗin ya nufi cikin falon. Zama yayi nesa kaɗan da ita, sai da ya kalle ta da kyau sannan ya ce, "Mama na." "Na'am," ta amsa. "Faɗa min damuwanki. Ana miki wani abu ne da baki so a gidan nan?" Girgiza kai ta yi alamun a'a. "To faɗa min matsalar." Sai da ta yi ƙasa da kanta sannan ta ce, "Dama kan maganar makarantar da kai mana ne jiya," sai kuma ta yi shiru. "Ikon Allah, mama na, hala dai ba ni ne babanki ba shi yasa kike min haka ko?" "A'a Daddy, maza gaya min." "Daddy, dama school ɗin ne yayi nisa, ni hankalina bai kwanta ba, kuma ba a waje ɗaya za mu zauna da Farti ba, tunda ita ba digiri za ta fara ba." "Duk na gane, yanzu wanne kike so?" "Ni na fi son nan garin Kasu, kuma poly ne na samu duka ina so Daddy." "Shikenan matsalar?" "Eh, shikenan Daddy." "To shikenan mamana, an gama." Ya ƙarasa maganar yana dariya. "Yauwa Daddy, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara buɗi da wadata, ya sa a Amin amin mamana. Makarantar girkin fa kina so?" "Eh, ina so Daddy." "Da kyau mamana. Sai ki nemo wadda kike so, duk yadda ake ciki sanar da ni, zan yi magana da momi kan makarantar Fatiman." "To Daddy, bari na shiga daga ciki." Tana ganin Daddyn zai bar falon ta yi side ɗin momi da gudu. Farti ce laɓe tunda su Afran na suka fara magana, da ƙarfi ta bugo ƙofar ɗakin momi kawai ta shigo babu ko sallama. "Ke baki da hankali ne kika turo min ƙofa da ƙarfi haka?" Fuska Farti ta ɓata sannan ta ce, "Matsalan ki kenan momi, masifa. Inda kin san news ɗin da na zo miki da shi, ba za ki ce haka ba." "News ɗin uban me? Please momi, ki tsaya ki ji. Daddy na gani da Afra a falo suna magana." "Maganar uban mai?" Ta yi wa Farti tambaya tana gyara zama. "To kina ta masifa, ina za ki ji kan magana? Ke don ubanki faɗa min ina ji." Nan Farti ta shiga zuba ma momi zance har da ƙarya a ciki. Sai da momi ta gama ji tas sannan ta ce, ta ma kanta adalci. "Kaman ya momi? Ke da kina tunanin zan bar ta je private university ne tana digiri, ke kina wani abu daban can wanda ba digiri ba? Ta fi ki kenan. Sai ka ce bana raye. Ta kyauta ma kanta da ta yi wannan tunanin. Makarantar girki ko ta je ta yi duk wahala ne, ke ba za ki yi wannan karatun ba." "Au, haka ne ashe." Aya ta ma kanta adalci kuwa. "Yanzu momi ki ce ma Daddy sai next year zan fara school, kafin time ɗin na sake duba wani school ɗin, dan ni alƙalamin ma bata mun ba." "Kar ki damu, ko nan da Abuja ne sai ki je. Akwai private university masu kyau, sai dai ke ki duba bana ki yi passing JAMB. Insha Allahu akwai inda ake biya maka ake cin JAMB. Laila friend ɗina ke faɗa min. "Ai shikenan, sai ki sake kawai, ita kam can ta ƙarata a Kasu ɗin." Kawai Daddy ke mata zancen school ɗin momi cewa ta yi. Afran ta fara kawai, Farti za ta sake JAMB next year ta fara nata. Afra ta yi duk abubuwan da ya dace ta yi na school daga university ɗin har poly, don saura 2 weeks a fara screening. Hafiz ma sai shirye-shiryen tafiya yake yi. Zaune sake ita da Afifa, karatu take koya ma Afifan. Farti ce ta shigo ɗakin babu ko sallama. Phone ɗinta ta miƙa mata, "Gashi ya Suleiman zai kira ki. In kin gama Afifa ta kawo min ɗakin momi." Bata jira amsar ta ba ta yi gaba. "Wannan anti Farti masifa," Afifa ta ce, "Ki min shiru." "Momi ne kin dawo kina min kumbura a nan," momi ta ce ma Farti. "Ba ya Suleiman ba ne ya kira ni wai na kai ma Afra phone ɗin?" "Kan wani dalili?" "Oho mai, su suka sani." "Tabɗijan, ba zai taɓa faruwa ba wallahi. Ina ba zan taɓa yadda ba sam. Wai menene momi? Dan fita ki bani waje na san abin yi tukunna." Ɓangaren Afra kam waya sosai suka yi da ya Suleiman ɗin. Har mantawa ta yi da phone ɗin ba nata ba ne. Ganin Farti a gabanta ne ya sa ta tuna. "Ok bros, za mu yi magana anjima." Sallama suka yi ta miƙa wa Farti wayanta. Amsa ta yi gami da jan wani dogon tsaki.
Banza da ita Afra ta yi don ta riga ta saba da halin Fartin. Momi kam kai komo take ta yi a cikin bedroom, ta ma rasa abin yi. Zama ta yi bakin gado tana cewa, wallahi sai na yi maganin Suleiman. Yaro tun yana ƙarami ya maƙale ma Rabi, yanzu ya koma jininta, to wallahi ba zan yadda ba. Baƙar aniyarta ta bi ta don duk yarana sun fi ƙarfinta. Haka dai ta yi ta sauraron ta marasa kan gado da lissafi. Gaba ɗaya ranar Momi sai cika take tana batsewa, ita dai Afra aikin gabanta kawai take yi don ta riga ta saba da halin su. Duk yadda suka zo ta nan take bi da su. Sati 2 kenan ana ta screening. Afra ma na sa ran admission don Daddy na da hanya, ba ta da problem. Hafiz na ta shirin tafiya nashi school ɗin don duk wani abu da ya kamata an yi. Farci kan ba ta sa komai a gaba ba sai yawo, duk wani joint da ke garin Kaduna ta san da shi. Gayu kawai ta sa a gaba, babu aikin fari bare baƙi. Yawo kawai da siyan kayan a online. Gaba ɗaya yanzu ba ta cika zama a gida ba saboda zirga-zirgar school. Ta shiga gida a gajiye, side ɗin Mommy ta yi direct bayan ta gaishe ta. Bedroom ɗinsa ta yi, tsaki ta yi gami da cewa, Fati ta shigo waje sai ta birkita shi, hankalin ta ke kwanciya. Kawar da kayan duk ta yi sannan ta shiga toilet, wanka ta yi gami da alwala, gown ta saka sannan ta yi sallar la'asar ɗin. Kwanciya ta yi tana duba wani girki a online tana kwance har Afifa ta dawo daga Islamiyya. Da sallama ta shigo ɗakin ganin gami da gaida Afra. Anty Mommy ta ce wai ba ke zaki mana dinner ba yau? Yes sweetheart, kaina ciwo yake kaɗan. Sorry, Allah ya sauke, bari na je waje ya Abdul ya kawo wani assignment ɗin da ya min tunda kanki na ciwo yau. Ya Abdul ya dawo ne? Eh, ni ma ya dawo school na gan shi, maybe Daddy zai gani. Ya ce gobe zai koma wai. Lalle ma shine ko ya gaya min ko kuma mun yi waya da fa da safe. Shine ko ka faɗa min zaka zo, Afra ta ce ma Abdul, ni ban san zan zo ba. Kai dai kawai yaya magana na baka wahala. Da ya Suleiman ne ai wallahi ba zai yi haka ba. Dariya Abdul ya yi sannan ya ce, ai dole ki ce haka yarinya. Na ji ya karatu ya school? Alhamdulillah muna fafatawa, ya naki? Tab, ai tun kafin mu fara mu wahala muke sha, gashi ina so na je Katsina, inna ta samun albarka. A lalle yarinya sai ki bi Daddy zai dawo yau da daddare, gobe insha Allah kuma Katsina zai je, daga can zai wuce Abuja. Na bi shi, wa zai dawo da ni? See you, ba sai direba ɗin su dawo da ke ba. To Allah ya dawo da shi lafiya, amin suka ce. Ni gaskiya a ji da ni Afifa ta ce, Lil, what is your problem? Abdul ya tambaye ta. Sai da ta ɗan ɓata rai sannan ta ce, bayan na zo ka koya min assignment sai magana kuke kun share ni. A haba, sorry babban ƙawa, ya Abdul ya ce, to na ji, yaushe za a koya min? Kallon agogon shi ya sannan ya ce, kin ga sauran minti kaɗan a yi magrib. In na dawo daga masallaci ke ma kin yi sallah sai ki zo mu yi ko? To Allah ya kai mu. Farci ta shigo su biyu da ƙawarta Asiya, an ci sa'a ta yi sallama, amsawa duka suka yi. Ko kallon su bata kuma yi ba ta shiga ciki, sai Asiya ta ce, ya kuke? Suka amsa da lafiya lau. Baby, waye wannan handsome ɗin? Wai ku ba ku da munana a gidan nan ne? Asiya ta tambaya. Ke ina kika ga handsome ɗin? Wanda na gansu tare da Afifa da Afra. Tsaki ta ja, brother ɗin Afran ne, don't ask me anything, matsala da ke yake na rashin mutunci, ke kika sani. Ni dan Lasrat ɗin zai zo picking ɗinki ko na ma direba magana ya miƙa ki. Yana hanya, Asiya ta ce, sai bayan magariba sannan aka zo ɗakin Asiya. A falo ta ga Momi, ina wuni, lafiya lau, ya mamanku? Ta amsa cikin sakin fuska, lafiya ƙalau, sai da safe. A har kin fito, Allah ba mu alheri. Ko da ta zo fita ma ta ga su Afra, sai da safe ta musu sannan ta wuce. Tsaki Fati ta yi gami da cewa, wai baby ni zan koma, sai mun yi waya ko chatting. Okay, bye bye. Falo ta dawo ta zube kusa da Momi, wallahi na gaji. Da kika yi uban mai, Momi ta ce. Matsala ta da ke kenan Momi, kin ga mutanen ki a waje gida har da Afifa. Bar sakarkaru wahalallu marasa amfani. Wai me ma Abdul ya dawo yi ne? Wa ya sani ma munafikin, ganin shi kawai na yi. Ai fa to ita uwar girkin nan bata samu school ɗin abincin ba ne? Ina na sani ma 'yar wahala. Haka dai suka yi ta hirarrakin su. A zagi wancan, a tsina wancan. Daddy bai samu dawowa ba sai washe garin ranar. Girki kala-kala Afra ta yi mai, Afifa da Salamatu suka taya ta. Ko da ya dawo albarka ya ta samu Afran dan ya ji daɗi sosai. Duk zaune suke a babban falon. Dawowan shi daga masallaci sallar isha babu daɗewa, Afra ce ta kalli Daddyn sannan ta ce, Daddy, zan bi ka Katsina gobe insha Allahu, sai Bala ya dawo da ni jibi. To Allah ya kai mu goben lafiya. Ni ma zan je Daddy, Afifa ta ce. Babu inda zaki je, cewar Momi. Wani tafiya ne da nake zaune da ku ban sani ba sai yanzu. Ita dai Afra banda kallon ikon Allah ba abin da take. Ke kam Afifa babu inda zaki je, in ji Momi.
Banza da ita Daddy yayi, baya son hayaniya. Haushi sosai Momi ta ji dan ta so ya tanka kowa ta samu ta ƙarasa faɗan abin da ke ranta. Shiryawa suka yi tsaf sannan suka shiga side ɗin Momi. Bayan sun gaishe ta, ta amsa a banzace. Momi, sai mun dawo insha Allah, gobe za mu dawo. Ina daddyn naku? Yana falo, Afifa ta ce. Haka nan ta biyo su har falon. Amma a ranta Allah ne kaɗai ya san irin haushin da Afra take bata. Har kun fito? Da yardar Allah. To Allah ya tsare, Allah ba da sa'a. Amin amin. Aka ci gaba da mana addu'a, akwai wani business da muke son farawa, in kuma yakan kama zan yi miki bayani insha Allah, akwai ci gaba. Baki Mummy ta washe gami da cewa to Allah tabbatar mana da alkhairi, amin. Har gaban mota ta rako su tana musu addu'a. Sun isa Katsina lafiya, inna ta ji daɗin ganin sosai. Kaya iri-iri Daddy ya kawo mata, inna sai albarka take sa mai. Ne yake faɗa mata game da business ɗin da ke son ya fara, albarka sosai ta sa mai da fatan alkhairi. Sai duk ya leƙa dangi game da musu alheri kamar yadda ya saba, sannan ya musu sallama ya wuce Abuja. Su Afra kam Haruna ne zai dawo da su, yaron Daddy ne. Tun da su Daddy suka tafi Mummy ke masifa na babu gaira babu dalili, kowa haushi yake bata. Allah kaɗai ya san irin tsanar da ta ma Afra da danginta. A ganinta ta fi zaƙewa, ba ta kaiwa ga Abdul ba. Farti, me kike ganin zan yi ne? Gaba ɗaya labarin Afra hauhawa yake yi, idanuwanta ƙara buɗewa suke yi. Momi ta tambayi Farti. Haka ne Momi, ni kaina yanzu Afra ba ta wani cika shiga harka na, kawai ku yi magana da Anti Aziza ko Anti Nana. To sai yanzu in na fara faɗa masa za su ce ba su neman su sai ina da damuwa. Ba ni neman su sai ina da damuwa. Eh, ki je Zaria ne dan shopping kayan yara da dai sauransu. Kin san za su baki mafita insha Allahu. To hakan zan yi, zan fara kiransu a waya ma. To Momi, Daddy ya turo da kuɗin nan kuwa? Eh, mai ya faru? 20K zaki bani a ciki, akwai abin da zan siya. Matsalan ki kenan ke dai. Haba Momi, yanzun nan fa na gama baki mafita, ko kuɗin naki ne ai sai ki bani, bare ma ba naki ba ne, zan ci ubanki wallahi. Ni dai ki bani kawai Momi ta ƙarasa magana tana barin ɗakin. Kwanan su ɗaya a Katsina suka dawo, kasancewar Afifa na school. Addu'a sosai Mami, Uncle Junaid, Inna da sauran dangi suka yi mata gami da sa musu albarka kamar yadda suka saba. Da misalin ƙarfe 2 na rana Haruna ya iso ɗakon su, har jikin mota Inna da Zainab jikar Inna ke suka rako su. Zainab ce ta ce to ƴan uwa, Allah ya ba mu sa'a ya sa kuma mu dace, Allah ya tsare kuma a gaida kowa lafiya. To amin amin, insha Allahu duk za su je. Duk wahalar da kika sha wajen registration ki labarta min ita a online. Dariya Zainab ta yi sannan ta ce kar ki damu. Ai har da fix ma. Ki dalla shiga mu je, ku bar bawan Allah na kun bar bawan Allah na ta jira, Inna ta ce. Juya idanu Afifa ta gami da cewa ke tsohuwa meye naki, ki lallaɓa ki ware gida kawai sai mun haɗu a waya. Kin ganki ki fita ido na fa, ni dama wallahi ban shiga ba, in dai kina so na shiga bari na zo. Na tsaya na biye miki, kwana za mu yi a wajen nan. Ku je, Allah ya tsare hanya. Haka suka shiga mota suna ɗaga ma juna hannu. Sun isa Kaduna lafiya, wajen Mummy suka fara shiga kafin su wuce ɗakin su. Sama sama ta amsa gaisuwa dan Allah ne kaɗai ya san irin tsanar da ta ma Afra. Su kuwa Afra suna shiga bedroom ɗinsu, wanka suka yi gami da alwala, sallah suka yi sannan suka ci abinci. Wajen ƙarfe 9:30 Inna ta kira ta jiya suka iso, hira suka ɗanyi sannan suka yi sallama. Ta ajiye phone ɗin, babu daɗewa Mami ma ta kira ta, ita ma dai ta jiya suka sauka ne sannan suka yi sallama. WhatsApp ta shiga ta faɗa ma ya Suleiman sun dawo, bata wani daɗe a online ɗin ba ta sauka. Alwala ta sake yi sai ta yi addu'an bacci ta kwanta. Afifa kam tunda ta ci abinci ta yi baccinta. Haba Mami, na ga dai kuɗin nan fa ba ke ce kike nemowa ba, da an yi magana kice kina manage. Duk kuɗaɗen da Daddy ke baki ina kike kai su? Fati ta ce ma Momi, kin san Allah zan ci ubanki, ke dai yau Momi kin hau lita, za ki sauka a kaina. Afra ke baki haushi, ki je ki ci mata ƙaniya ba ni ba. Fita min a ɗaki don ubanki. Wallahi Momi, Daddy ya ce ki ban 5,000 kuɗin subscription. Ku 20K ɗin ranar nan fa, babu ruwanki kawai, ni dai ya ce ki bani, ai mun yi waya da shi. Ku dai kenan ke da Hafiz sa ni magana ko duk ƙoƙarin da nake akan ku ba ku gani. To ai ke ce Momi, komai masifa, in ban da haka wa zai ji kanmu ni da Momi na? Ta ƙarasa magana tana dariya. Je ki sai da safe, za ki bani kuɗin? Amma na ce ki je ko? To Allah ya ba mu alkhairi. Da ida Momi ta bi ta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.